Insha Allah. Sannu Malam Abbas. Sannu. Allah ƙara ma lafiya. Ka ce amin.
Amin.
Masha Allah, sannu ko? Za ka ci abinci ka ƙoshi yau insha Allah. Za ka huta. Yau ga ka ga maman Shahid. Insha Allah. Ko?
Ita ai ta wannan.
A yanzu muka gama hira da ita ɗan. Za mu je za ku zauna za ku huta insha Allah. Duk abin da kuke so insha Allah za a muku. Na ga na sa buɗe muku fayil da komai. Insha Allah ko? Sannu. Ka ci abincinka.
An sa buɗe mun fayil.
Na?
An sa buɗe mun fayil.
Babu damuwa, duk abin da kake so muku insha Allah. Idan za a kama drinks, duk abin da kake so, ka ci abincin ka dai komai. Insha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun wayi gari da labari mara daɗi, ta wani gurin kuma ya mana daɗi. Inda ya mana daɗi shine ɗan uwa a Seaman Abbas Haruna ya samu yanci da rundunar sojojin ruwa suka sake shi. Sai inda kuma bai mana daɗi ba shine koran shi daga aiki da suka yi. To wannan abu biyu bai mana daɗi, na farko na kora bai mana daɗi ba ko kaɗan. To amma kafin ci gaba da bayani na, ina son na ma Ahmed Isa godiya da fatan alkhairi da kuma addu'a na Allah ya kare shi da wannan aiki da ya ɗauko na human right, na taimakon mutane da aka zalunta. Walau masu uniform ne suka zalunce su, walau fararen hula ne suka zalunce uwansu. Muna mishi fatan Allah ya kare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya protecting ɗin duk zuri'an shi. Saboda ita aiki na al'umma akwai ƙalubale da dama, akwai masifu da dama da zai iya zuwa ya bi ka, balle a ƙasar mu ta Najeriya. To a wannan ne muke mishi fatan alkhairi, muke mishi addu'a da cewa Allah ya kare shi, kuma wannan abin da yake yi Allah ya bashi ikon ci gaba da yin wannan aiki da yake yi. A na biyu, ita matan wannan bawan Allah, that is, matan Seaman Abbas mai suna Usaina Iyasu, ita ma muna mata fatan zaman lafiya tsakaninta da mijinta, muna mata fatan Allah ya albarkaci zuri'anta, da ita da mijinta Allah ya albarkaci zuri'ansu. Wato wannan abubuwa da ya faru da Seaman Abbas akwai darussuka da dama da ɗan Najeriya ya kamata ya ɗauka kuma ya karanta kuma ya amfani da shi. Darasi na farko na yadda muka ga cewa akwai zalunci a wannan lamari nashi shine a bisa wannan abubuwan da aka mishi har ya rasa 'ya'ya, sun rasa 'ya'yansu 'yan biyu guda biyu, ga 'yanci da ya rasa, ga talauci da wannan mata ta shiga, stress na rayuwa, wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Sai kuma daga ƙarshe muka zo muka ji ma shi gaba ɗaya ma aikin mu an kore shi. To wannan abu ya ba mu mamaki sosai, saboda mun san cewa an yi kwamiti na Chief of Defense Staff Christopher Musa, akwai kwamiti na Navy da suka ce za su shiga cikin su yi bincike na House of Representatives, akwai kwamiti kuma da shi ƙaramin minista na Defense Matawalle, kuma gwamnan Zamfara State, ya kafa ya ce a bincike. To har yau ba mu ji result ɗin ko ɗaya, report ɗin ko ɗaya daga cikin wannan kwamiti ba. Abinda muka waye gari kawai mun ga sojojin ruwa sun kori Seaman Abbas, an sake shi, an kore shi. Wannan abu ya ba mu mamaki, muna takaici cewa wannan wani irin ƙasa ne muke ciki a Najeriya nan. Ya kamata kafin komai ya auku sai an fito mana da darasi na report ɗin da minista ya bada a yi, an fito mana da report na shi shugaban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa, House of Representatives su ma sun fito mana da report na wannan abubuwa. To amma lokaci guda muka ji an kore shi daga cikin wannan aiki. To a kullum ina faɗi cewa akwai kotun Allah ya isa, wato kotun public interest, kotun public opinion na ƙasa. A shari'a na Najeriya babu wanda doka ya bashi power kamar ministan shari'a, Attorney General of the Federation, the same thing Attorney General of the state. Kowane state yana da Attorney General. To Attorney General of the Federation doka ya bashi dama ya instituting ɗin criminal charges kan duk wani ɗan Najeriya, kuma yana da power, section 174 ya ba shi dama instituting ɗin criminal charges Kuma ya ba shi dama da kowane irin case ne ya enter, ya shiga, ya cancel ɗin case ne, ya discontinue ɗin case ne. Muna kiran shi a law nolle prosequi. Shi nolle prosequi, misali idan ka kashe mutum yanzu, aka kai ka kotu, ana maka shari'a, kafin a bada judgment, Attorney General, ministan shari'a, zai iya shiga ya ce wannan case ɗin na dakatar da shi, kuma har abada ta dakatu, ba za a ƙara ɗaga case ɗin ba. Misali da zan bada shi ne lokacin da ake case ɗin Ribadu da shi da James Ibori, EFCC da James Ibori. Attorney General lokacin Mike Aondoakaa ya ce ma Ribadu kai ya case ɗin. Ribadu ya ci gaba da case ɗin, amma daga baya ya amfani da power shi ya yi discontinue ɗin case ɗin. Shi yasa 'yan Najeriya za su ga tun daga lokacin ba ƙara case ɗin James Ibori ba, sai da ya je Ingila, Ingila ne ta mishi case, amma a Najeriya ba za a ƙara tuhumar shi wani case ba. To shine nolle prosequi. To amma abin da yasa ne wannan bayani kan maganar power shi da aka zo fa, doka ta ba shi power ya discontinue kowane case, sai doka kuma ta ce idan ya zo yi, ya duba abin da ya kira public justice interest in public justice shine kada limitation ɗin shi. Shin idan yi haka, menene al'umma za ta ce? Allah ya isa al'umma za ta yi, ko za ta tsine mishi, ko za ta yi Allah wadar da shi? A wannan guri kaga kenan an nuna ma ɗan Najeriya cewa public justice, public interest ɗin 'yan Najeriya yana da matuƙar muhimmanci. To matuƙar muhimmanci. To mu a wannan issue ɗin Abbas, mu ne kotun Allah ya isa. Kotun mu na Allah ya isa shine mu 'yan Najeriya muna ganin cewa abin da aka ma Haruna Abbas, muna ganin cewa bai dace ba. Za a zo a ci an yi dismissing ɗin shi ba tare da report ya fito mun tabbatar da shin an zalunce shi, shin abin nan da yake yi da gaske ne yayi, kuma menene doka ta ce. Kawai an fito mana da sakamakon cewa an sake shi kuma an kore shi. To a nan gaban ina kira ga National Security Advisor, mutumin kirki ne, wallahi ba kamfen nake mishi ba. Ribadu mutumin kirki ne, Ribadu mutumin kirki ne, da ya shiga cikin wannan magana ya bincike. Ina kira da shi minista, ministocinmu biyu na defense, former governor of Jigawa State da former governor of Zamfara, su shiga cikin wannan abu, su yi bincike, su ga shin wannan bawan Allah an zalunce shi ko ba zalunce shi ba, shi kwato mishi ake shi. Da shi ma Honorable Garba Gadi Gagdi ya zo, shine chairman na Navy Committee, a yi binciken wannan abu, a fitar da adalci. Mu all we need adalci muke buƙata matsayin mu na 'yan ƙasa. In ba haka ba, to za mu bar gidan soja da public interest da public justice. Allah ya mu wannan bawa albarka, Allah ya sa wannan abubuwa da duk ya faru da shi, Allah ya canja mishi, ya bashi abin da ya fi zama mishi alkhairi a rayuwa. Shi kuma mai Brekete Family, Allah ya ƙara mishi basira da fasaha da ɗaukaka. Abubuwan nan da yake, Allah ya bashi ikon yi. Mu membobin Brekete Family ne, muna san shi, muna mishi addu'a, ko muna bibiyan abubuwan da yake yi a matsayin mu na certified mediators. Muna ji, muna ganin yadda za mu iya shiga, mu ba da shawara za mu shiga, za mu yi taimako, za mu yi taimako. Allah ya sa mu dace. Sai an jima.